الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna bugo waya suna tambayan mafarkin aljani, wanda Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Tadiru mujalladi na farko shafi na 63 a harfin jimi ya yi bayani cewa shi aljani a mawarkinsa ko mawarkin aljanu wasu mutane masu masifar wayo a al'amuran duniya za a haɗu da su da kuma ruɗi na duniya. Sai dai in mai mafarkin ya zamanto shi yana da ilimi da hikima a cikin al'amuran sanin aljanu, to ta nan ne zai iya zamantowa mafarkinsa ya zama wani abu ne daban. Misali, mutum ne da ya karanci littattafai da suke da alaƙa da abincin da aljanu za su ci, abin shan da suke sha, bikin aurensu, yanda watan al'amuransu yake tafiya, kamar misali wuraren da ake iya samun su zauna, alamomin 18 da za a iya samun cewa mutum yana da iska da sauransu. Ya san dai ilimi na aljanu da littattafansu, ma'ana littattafan da za a iya gane cewa akwai aljanu ɗin, da ayoyi da suke magana akan aljanu, da tafsirai da suke bayani akan aljanu daidai wannan fassarar wuraren, yana da sani. Sannan kuma abuci ilimi ne da yadda ake magana da aljanu kamar ruƙiya da sauransu. To idan mutum ya zamanto yana da irin waɗannan abubuwa da muka ambata a baya, sai ya zamanto ya ga aljanu a cikin mafarkinsa, to wannan abu ne mai kyau. Amma in ya zamanto kawai mutum gani shi kanshi ya rikide ya zama aljani, to lallai zai zama mutum mai yawan makirci, wanda makircin shi babba ne, Allah sauƙi. Wanda ya ga aljani ya tsaya kusa da katangar gidansa, to da sannu wata babbar asara za ta same shi, ko kuma akwai wani alkawari da ya yi bai cika ba, kuma akan wannan rashin cika alkawarin ana ta yi masa sihiri, Allah sauƙi. Wanda ya ga aljani ya shiga gidansa yana aikata mai wani abu da bai dace ba, ko ya gan shi da wata kama ta tsoro, to lallai yana nuna mai yiwuwa ƙila akwai shiri na maƙiya a wanda ana buƙatar addu'a akan lamarinsa, ko kuma ɓarayi za su shigo gidansa za su doke shi, Allah sauƙi. To da haka mawarkin aljani kamar da Abdulgani Annabulsi ya kawo a cikin Tadiru a shafi na 63, abinda da yake magana yana da yawa, sai dai abinda ya sa kawai mu takaita sai mun yi wa mutum tambayoyi kamar yadda muke al'ada, shekarun da yake da shi, yana da aure ko bai da aure, sannan jinsin namiji ne ko jinsin mace ne, wani irin kasuwanci yake yi, wani irin addini gare, al'ada da ɗabi'u. To sannan sai a samu fassara guda ɗaya da ya kamata a yi masa, wallahu alam.